Zauna dai talauci ya kashe ki. A wannan zamanin idan baka da abin kanka, ko iyayenka haushinka suke ji.
Maganan ki gaskiya ne, domin ya faru a kaina na gani. Kafin aure na in kin ga yadda iyayena suke ririta ni, amma yanzu dawa na inda zan kwanta ma babu.
To, a ina kike kwana?
Cikin ƙanne da yaran yayye.
Kin ji ko? Ai haushinki suke ji. Da kin rage kwano yanzu kin dawo musu da shi. Yawwa, Alhaji na, dama cewa zan yi albishirinka. To ka tanadi goro na don na yi maka babban kamu. Allah kuwa? To sai mun zo, don na tabbatar hannunka ce. To sai mun zo. Matsalar ki ta kau.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da aiki.
Yawwa, ina gajiya.
Ba gajiya.
Madalla.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Ina fata dai da an yi transfer ɗin kuɗaɗen an sa musu.
Duk an sa. Yanzun nan ma muka yi waya da Labaran. Ya sa sauran balance ɗinsa naira miliyan 10.
Kai, amma ya kyauta. Ina son mutum mai cika alƙawari. Kaga yau aka yi da shi kuma gashi ya saka.
Yanzun nan ma zan yi report ɗin wannan.
Yawwa, abin da nake so Ah, kaga muna da aiki gaskiya da yawa. Kuma ina tunanin zan yi tafiya gobe insha Allah zan je garinmu. Saboda haka ina so ka yi ƙoƙari ka fito da wuri domin abubuwan da ya kamata a ƙarasa shigarwa a san menene abin da ya dace mu yi, sai ka kula da abubuwan kafin Allah ya sa na dawo. Duk da dai ba wani daɗewa ma zan yi ba, ina ganin Allah ya da bai fi ne kwana 2 ba. Eh.
Insha Allahu gobe duk wanda suka shigar da kuɗi za a iya ba su kaya.
A'a, kar a ba su gaskiya. Ka bari sai na dawo saboda akwai wanda sai na yi waya da su. Eh, sai mun yi waya tukunna mun ji me ya kamata a yi. Wannan ka bar min shi to ba matsala.
To shi kenan.
A inda abin da na gama na kira ka.
To shi kenan. A tashi lafiya.
To Allah ya sa.
Tashi lafiya.
Na gode.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Yaya?
Ya ina Umma take?
Wallahi Umma ta je barka mu tafi.
Barka. Shikenan. Amma za ta jima ta ce miki?
In dai ka san haihuwa aka yi kuma ƴar ƙawarta ce, kaga ita ce babba dole ba za ta dawo yanzu ba, za ta ɗan yi musu wanka ko wani abu.
Ita dai ba ta gajiya. A dama dai na zo ne kawai mu ɗan gaisa kuma akwai maganganun da nake so yi da ita amma kuma gashi ba ta nan.
Wallahi ba ta. Yawwa yaya, wai dan Allah ya maganar Usman ne. Kaga yaya ya kamata a ce na ce maka za mu je mu masa jaje. Ya kamata a ce fa tuntuni na je na mai jaje irin halaccin da ya mana har yanzu a ce yanzu in muka zo muka haɗu da shi a hanya dan Allah me zan ce masa.
Ke wanda yarinyar wallahi tallahi abin da ya saki ban dariya. Wato ke saka na mai iya ruwa ko? Ni za ki yi wayo?
Ba gane. Wallahi ba wayo ba ne. Kaga dai ai ka san dai matsayin shi a cikin gidan nan bai kamata a ce.
To bari in gaya miki, kifi na ganin ki mai zarko. Yanzu dai in taƙaice miki zance, Usman dai yana nan.
Dan Allah.
Yauwa yana nan kuma dai muna tare da shi yana ƙoƙari. Ai ban ga kin yi tsalle kin yi ihu ba.
To so kake. Bari in ɗauko mayafi na yayi je ka ce ya shigo.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya Usman. Zauna. Na gajiya.
Lafiya lau. Alhamdulillah.
Ya aka ji da abin da ya faru kuma?
To alhamdulillah sai godiya.
Ka san komai jarabawa ne. Kuma Hausawa suna cewa wani hanin ga Allah baiwa ne.
Dukka ma Kubra. Duk abin da Allah ya hana ka a lokacin Kai ne kake gaggawa, to hikimarsa ce a ciki. Idan ka haƙura zuwa wani lokaci Allah ya baka, to a san da ya baka ma ai kana da buƙata. Saboda haka duka wani hani ga Allah ma baiwa ne. Ba wai wani ba ne kawai, duka gaba ɗaya duk baiwa ne gaba ki ɗaya.
To Allah ya baka ikon cin jarabawa da Allah ya aiko maka.
Amin ya rabbal alamin. Na gode sosai. Na gode ƙwarai. To an ce akwai saƙo da yake so zaki gaya min ko?
Saƙo kuma? Ba wani saƙon da zan gaya maka. Dama jaje ne nake ta saƙon maka. Abin nan da ya faru kaga dole kai wa mutum jaje ko?
Hausawa na cewa wai a bari ya huce shi ke kara ban wani. Gwara a yi ta ta ƙare ko ba haka ba? Ki gaya min. To na ji daɗi. Zan sake gaya miki abin da Hausawa suka ce wai labarin zuciya a tambayi fuska. Fuskar ki ta riga ta bani amsa kuma ko biki faɗa ba Uzairu ya gaya min komai. Kuma ko Uzairu bai gaya min ba na san da wannan al'amarin tun a baya. Na san alaƙar da ke tsakanina da ke Allah bai ƙaddara aure ba. Har na ji na auri Samira kuma ga yanda al'amura suka kasance a halin yanzu. Da haka ina ganin yanzu sai mu ɗora daga inda muka tsaya, sai dai kawai abu guda ɗaya. A lokutan baya na baki uzuri na abin da ya sa ban aure ki ba saboda alƙawari. To yanzu ma kuma na sake yin wani alƙawari. Lokacin da nake zaune a masallaci, limamin masallacin ya yi min alƙawari in dai na samu inda zan saka mata zai bani ƴarsa. To kuma na riga na amsa masa. Kin ga bai kamata kuma yanzu dan na warware kuma ya zama na karya wancan alƙawarin, shine kawai damuwata. Ki haƙuri, wannan kawai shine dalili. In har za ki iya zauna tare da ita ina ganin ba matsala ba ne.
To yayi in dai ba ita ce ta huɗu ba? Su huɗu waɗanda aka baka ko da ita ce ta uku, tunda ina son ka ai zan iya zuwa a ta biyu. Ni dai kawai burina in kasance tare da kai.
To alhamdulillah. Na san ba za ki ƙi ba, amma aƙalla gwara in sanar da ke saboda kada a ga an manta yin budurwa kuma na ce ga zance ga magana. Wannan kawai shi ne. Saboda haka insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, ina ganin za a yi komai a gama in Allah ya yarda.
Tayi kuma? Oh, tayi na ma aka maka?
A'a ba haka ba ne, ni ai ina son ki dama ko?
A gashi nan ka ce tayi shikenan.
Gaskiya ne Lubi. Wallahi kin san hannuna.
Ai dama na faɗa maka hannunka ce.
Gaskiya ne Lubi.
Yanzu dai in ji dumus.
Ai ni da ke ba matsala. Yanzun nan zai miki transfer in dai kuɗi ne za ki ji kilin.
To ba matsala.
Gaskiya baƙo wannan taki ta cika kunya. Kamar sabuwar hannu.
Kai fa ka ce sabon hannu, ai ita ce.
Kai ki ce. Lubi lubi.
Na'am.
Yanzu idan magariba ta yi sai mu haɗu a gun da muka saba haɗuwa.
To shikenan ba matsala.
Yanzu ga wannan sai ki baiwai ta Samira, ke kuma in mun haɗu za ki ji kilin.
Na gode.
Lubi lubi.
Abu ba wani abu zan ce da kai ba, ba kuma wani abu zan maka ba. Illa iyakaci maka nasiha akan wannan abin da kake shirin aikata. Ina so in tabbatar maka da cewa wannan abin ba a haɗa shi da arziki. Domin nema bai taɓa haɗuwa tare da fasikanci ba. Kuma daga dukkan alamu, a bisa abin da kunnuwana suka ji da abin da idona ya gane mu, Ba yanzu ka soma ba, wannan harka ka daɗe kana yin ta. To abin da nake so in gaya maka a nan shine, magana ta gaskiya, ni yanzu na ji ba zan iya ci gaba da zama tare da kai ba. Ya kamata in sallame ka, kai ma ka riƙe kanka. Ka kula da rayuwarka, ka je ka yi abin da ka ga ya fi dacewa da kai. Amma dai na tabbata idan ka yi abin kirki, ka bi tsari na tarbiyyar addinin musulunci, ka bi abin da Allah subhanahu wataala ya ce a yi, to za ka ga daidai. Amma matuƙar ka saɓa wa haka, to za ka ga saɓanin haka kuma kai da ganin ci gaba har abada.
Yallaɓai wallahi.
A'a, dakata, ni ba ni da buƙatar ka rantse min. Magana ta gaskiya, ni ina so ne na rayu da mutane wanda za su yi biyayya mu zauna lafiya, in nemi halali na ba tare da na samu tangarɗa ba. Gaskiyar magana, na yanke shawara. Zan sallame ka, ka je ka yi mu'amalarka. Ni kuma in ci gaba da sabgata da waɗanda zan iya mu'amala tare da su. Amma nasihata ta ƙarshe da kai ita ce ina so in tuna maka abin da ka riga ka san shi. Abin da kake shirin aikatawa ga 'ya'yan mutane ko kuma kake aikatawa. Waɗannan yaran lallai sai ya zama ɗayan haka. Dole su zama 'ya'yan wasu ne, ƙannen wasu ne, ko yayyen wasu ko ma iyayen wasu. To idan ma har kai da kake shirin aikata haka baka da aure, to nan gaba wataƙila akwai yiwuwar hakan ta faru da kai ko kuma kana da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da na lissafa. Kaga kenan idan aka zo yin haka da su kai za ka ji daɗi. To ina amfanin irin wannan? To gaskiya ni zuciyata ba ta taɓa samun nutsuwa ba na riƙa ganin ka a matsayin mai laifi. So da ka je ka tubar wa Allah, ka yi abin da ya kamata ka yi, amma dai ka je ka kula da kanka. Ga cek na rubuta maka. Wannan ka je ka riƙe jari a matsayinka na wanda ka zauna a ƙarƙashina, kai ma ka kula da kanka, ka je ka yi tsarin sana'arka. Amma dai nan gurin gaskiya daga yau na fara sanar da mutanen da muke mu'amala da su tare da kai, duk sabgata gaskiya na cire ka daga kai. Zan ci gaba da yin abina iya daidai ni har zuwa lokacin da Allah zai kawo wanda zan iya tafiya tare da shi in ɗora shi akan harkar gaskiya. Saboda haka ka yi ma ka je ka ci gashin kanka, Allah ya kiyaye gaba.
Wallahi ban taɓa ganin shi ba. Sai ma yau na fara ganin shi.
Ita kuma wacce yarinya da kuka zo tare da ita, ita kuma wace ce?
Ƙawata ce. Bayan na mata bayanin halin da nake ciki. Shi ne ta kawo ni nan. Na shiga mawuyacin hali Usman. Abin da zan ci ma ya gagare ni. Shi ne bayan na mata bayani ta kawo ni nan.
Shi sa ake ta gaya muku har kullum da haƙuri da rashin sa tsiransa ƙalilan ne. Lokacin kina gidana ba abin da ban gaya miki ba. Ke kina hangen wani abu daban. Yanzu ga shi mai gari ya waya. Daga lokacin da kika bar gidana zuwa yanzu, halin da kika shiga da ni halin da na shiga, komai ya riga ya ƙare ya huce, komai na Allah ne, kuma komai na da iyaka, komai da lokacinsa. Yanzu gashi an zargo miki igiya an kawo ki hanyar shaiɗanci, banda Allah ya taƙaita miki wannan shine karo na farko da kika fara fitowa, kuma Allah ya sa kika zo ɓangaren da nake, da yanzu an lalata miki rayuwa.
Usman, ka yafe min. Na san hakkinka ne ke ta bibiya na. In baka yafe min ba Ubangiji ba zai yafe min ba Usman. Ka yafe ni.
Allah ya shirya. Allah ya ƙara kiyayewa. Wannan cek ne na naira 500,000. Gashi na rubuta. Ki je ki sa account ɗinki. Na tabbata wannan insha Allah zai ishe ki jari kuma ki tallafi iyayenki. Hakan ina sa rai zai taimaka ya yi maganin wannan tunanin naki da kika taɓa yinsa na ki bi mummunar hanya. Ina fatan Allah ya kiyaye gaba, Allah kuma ya shirye ki.
Usman, na gode. Na gode.
Ba komai. Ki je. Allah ya kiyaye.
Usman, na gode.
To ki je, ba komai.
Na gode. Usman, na gode.
Ki Je na ce shikenan na ji, na gode ni ma. Ki je.
Na gode.
Ki je mana.
Shikenan.
Shikenan da me?
Na ɗauka za mu yi maganan komawa can ɗakina.
Ɗakin ki kuma? Wani irin ɗaki?
Gidanka.
Ke
Kana nufin baka yafe min ba kenan?
Samira kenan. Ai ba magana wucewa ba ce ko wani abu. Ni ba zan manta da irin zaman da na yi da ke ba na amana. Ko da iya satin farko kyautatawar da kika yi min ni ban manta ta ba. To amma wannan wani abu ne daban. Samira, ina zaune da ke tsakani da Allah. Iya ƙarfi na. Kuma ke mace ce wadda ke ba za ki iya jure talauci ba. Ba kya iya jure hawa da sauka. Ke daɗi kawai kika sani ba wahala ba. To kin ga kuwa a wancan zamanin ma da nake tare da ke, ke kaɗai kin kasa jurewa. Ina ga yanzu da nake da wasu matan a gidana? Ke ai ba matar da za a kawo ki cikin mata biyu bace, dan ni yanzu ina da mata har guda biyu a cikin gidana.
Usman, na yi kuskure, na gane kuskure na, na tuba. Kuma zan iya zama.
Ki zo gidana a mata ta uku?
Me zai hana?
Haba, ai ke babbar yarinya ce, kin fi ƙarfin nan ai. Kyanki dai daga ke sai mijinki wanda kike so.
Usman, kai haƙuri.
Kina so ki nuna min cewa abin da ya same ni, ni kaɗai ya shafa ki, ke bai shafe ki. Shi sa kike min bayanin abin da ya shafi abin da ya danganci biki. Kike gaya min atamfar 35,000 da 40,000 ko?
Ni dai kaga Suri, ni duk hayaniyan nan ba shi na biɗa ba, kawai maganan atamfan auren Zainabu nake so.
Ke, na lura ke gaba ɗaya ma hankali bai gama kiwon ki ba. Abincin gidan nan yanzu idan ya ƙare ba ni da yanda zan yi ƙara miki wani. Amma kike min maganar wani anko na wata atamfa da waye da waye da sauransu. Duk halin da ake ciki ke kwata kwata ba ke lissafi? Eh? Ke ƙoƙari kike kawai ki fita kunyar biki? To ki fita daga ido na rufe. Kar ki ƙara zo min da wannan magana cikin gidan nan. Kin ji ko? Na gaji. Na gaji.
Ka ji min mutum, da an taɓa ka kaɗan sai ka fara bala'i, talauci talauci, ka karye ka karye, ni ya ce a ɗibi kuɗin a kai su kamar a sayo shinkafa da su. Ana ɗiba a bar rabi kaɗan a gida, ka ɗiba gaba ɗaya ka tattara ka ba su. Sun
Idan kiɗa ya canja, dole ne a yi ɗamarar canja rawa. Irin rayuwar da muke da ke a cikin gidan nan a baya yanzu ba za ta yi ba. Don haka ki yi haƙuri mu karɓi canji da ƙaddarar da Allah ya aiko mana. Abu na farko dangane da maganar kuɗin cefane, gaskiya yanzu ba zan iya baki abin da nake bara a baya ba. Ina ganin ki yi haƙuri da ₦300. Ita ce nake ganin kamar zan fi iya.
Nawa?
300.
300. Haba Usman, 300 me zan saya da shi?
300 ma ki fatan Allah ya ba da hanyar da za a riƙa iya samun nata kullum.
Ka saba cika min hannu da kuɗi, don haka ka ci gaba da wancan ɗabi'an da ka saba min da shi. Ban ji kamar 300 zai ishe ni cefane ba, haba.
Samira, akwai mutanen da suke rayuwa a ƙasa da ₦300 kuma suna zaune lafiya. In kika ce za ki kalli irin rayuwar da muke a baya, to ba za ki yi wa kanki alƙalanci ba. Ki tuna irin mutanen da suke cikin wahala, wanda ba su taɓa ɗanɗana irin rayuwar mu da muka taɓa ɗanɗana ba. Ki yi ƙoƙari ki manta da yadda muka rayu. Ki ɗauka ma ba a taɓa yi ba, ki karɓi sabon canjin da ya zo. Sai ki ga komai ya tafi lafiya lau. Har ya taimaka min ya bani 500.
Amma Usman baka yi ba. Yanzu har yawo ka fara yi kana gaya wa jama'a ga halin da kake ciki? Kake maula?
Ai ba maganar maula ba ne.
Kai Usman.
Mun haɗu da shi ne yake min jajen abin da ya same ni, waye bai san halin da na shiga ba. Yake min jaje har shi ne ya ga ya kamata ya taimaka min ya ɗauki 500 bani sai in ƙi karɓa.
Yanzu fi sabilillahi wanda ya rasa millions a ɗauki 500 a bashi, 500 ɗin me za a yi da ita? Ko ya kyauta kenan ko ya burge?
Na ga za ta toshe wata kafar ai ko? Tunda to ba mu da komai ai.
Ita 500 ɗin? Ni yanzu magana abinci nake, san ya za a yi yunwa nake ji.
To karɓi wannan dai.
In yi mai da ita?
Karɓi, za ta yi amfani.
500 ɗin?
Eh, hakki ne dole in baki, ya zan yi?
Me zan yi da ita?
Dai za ki rage wani abu.